أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a wannan rana ko washe gari na ranar Talata, wanda ya zo 18 ga watan 8 2025, 25 ga watan Safar 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin wannan jami'a tamu da muke alfahari da ita, jami'an Northwest da ke da masauki ko mazauni a wannan jiha tamu ta Kano. Muna gaisuwa ga shugabannin wannan jami'a da malaman wannan jami'a da ɗaliban wannan jami'a maza da mata, da kuma shugabanni na Hisba, musamman wanda yake damana, wato Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda yake kula da ɓangaren Operation Gyaran Targaɗe da kuma Operation Kau da Baɗala, da kuma Associate Professor, abokina Associate Professor Abdulkadir Ismail, wanda muke gabatar da program ɗin Bayyinat tare da shi da Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, da kuma shugabannin ɗalibai na MSS na wannan jami'a, da kuma abokan aikinmu NDLEA. Ko a wannan satin an shirya wani gagarumin operation wanda muka samu labari wata ma'aikata ta gwamnatin tarayya an maida ita lodging. Ana ɗiban 'yan mata da matan aure da zawarawa da samari da marasa aikin yi, ana aikata baɗala. To da su muka je aka yi operation wannan satin, an samu ƙwaya tili a gurin da giya, wasu da 'yan mata da zawarawa. Abin takaici ma, jiya ina jin za ku ji a rediyo daga ciki a kuma wanda na ɗaura musu aure a jiya, na biya sadaki 100,000. Da an same su a gurin, me ya kawo ku nan? Wallahi dama saura wata 10 a yi aure. Na ce kuma sai aka zo a rage hanya. Saboda haka Hizba ba ta yarda da wannan zaman ba. Na kirawo mahaifinta ko 'yan uwanta, suka ce ai malam kai uba ne na kowa, mun wakilta ka, kawai ɗaura mata aure. Shi ma ya kira danginsa, suka ce a ɗaura aure. Na ce to yanzu a je a bi tsari da ake bi wanda gwamnatin jihar Kano ta shimfiɗa na tantance lafiya da sauran abubuwa. In ya so sai a zo ga sadaki. Na ce kin yarda a baki sadaki 100,000? Ta ce ta yarda. Na ce to ga 100,000 na biya sadaki, a je yan Hisba a gama bin tsarin da muke bi na tantance abubuwa daban-daban, a kawo su a ɗaura musu aure. Kun ga an yi nasara. To shi yasa wannan hukuma abokan Hisba ne, tare muke aiki da su. Duk mai shan ƙwaya ya gansu dama dole jikinsa ya yi sanyi. Duk kuma mai shan giya in ya ga Dr. Mujahid dole jikinsa shi ma ya sanyi. To kuma babban aikinmu dama shine koyar da tarbiyya, koyar da halaye masu kyau, jan hankalin jama'a a koma makaranta, a yi sana'a, a yi ilimi. Mace tana da daraja, tana da kima, maza suna da daraja, suna da kima, a taro a rufa wa kai asiri. Wannan takarda tawa na rubuta ta a matsayin shafi 4, to amma ban samu daman aika ma ɗalibai ba. Ina ganin akwai shafi da ake amfani da shi, zan aika muku wannan takarda da shawarwarin da na ba wa ɗalibai a cikinta. Na san ƙalubalen ɗalibai a cikin makaranta yana farawa daga neman admission, yana ƙarewa da karɓan certificate. A wannan tsakanin duk rigimar take. Kin gama gwaggwagwa mai ki kaf, kin samu admission. Ki zo kuma cikin makaranta ki gama zirga-zirgar ki kaf, a baki me certificate. To tsakanin karɓar admission da karɓar certificate, waɗannan takardu guda biyu, a nan ne rayuwar ɗalibta take. Saboda haka a cikin takardata na ce jami'a ba kawai gurin samun takardar shaidar karatu ba ce kawai. A'a, cibiya ce da ake sarrafa tunani, gina halaye da shirya mutum domin kyakkyawar rayuwa a gobe. A cikin jami'a, ayyukan ɗalibi a jami'a ba su tsaya ga karatu kawai ba, Ya haɗa da haɓaka tunani, ɗabi'a, ƙwarewa da shirin fuskantar rayuwa. Duk ɗalibin da ya fahimci haka zai amfana da jami'a fiye da yadda ake zato. Ɗalibi a jami'a zai samu abu uku kacal a cikin duk zirga-zirgar da yake yi. Abu na farko shine samun ilimi mai inganci. Na biyu shine samun tarbiyya da halaye na gari. Sannan na uku, kyakkyawar hulɗa da jama'a. A cikin jami'a akwai hulɗa tsakanin ɗalibai da ɗalibai, akwai hulɗa tsakanin malamai da ɗalibai, akwai hulɗa tsakanin malamai da malamai, akwai hulɗa tsakanin shugabannin makaranta da malamai da kuma ɗalibai. Sannan akwai cikin ɗaliban ma akwai hulɗa tsakanin maza da mata, akwai hulɗa tsakanin mata da mata, akwai hulɗa tsakanin maza da maza. To kuma jami'a matattara ce, ta haɗa kowa, da mai tarbiyya da mara tarbiyya, da mai tunani da mara tunani, da mai lissafi da mara lissafi. Na kowa ya samu admission. To cuɗanyan nan da ake da hulɗa ɗin nan da zamantakewan nan, a nan wani zai koyar, a nan wani zai koya. Wata za ta zo da kyawawan halaye, sai ta haɗu da wacce ta fi ta kyawawan halaye, sai ta ƙara koyan kyawawan halaye. Wata za ta zo da kyawawan halaye, sai ta haɗu da wacce take ba ta da kyawawan halaye, sai ta koyi rashin kyawawan halaye daga wacce ba ta da kyawawan halaye. Wata za ta zo kuma ba ta da kyawawan halaye kwata-kwata, amma shigowar ta jami'a sai kaga ta gyaru, ta shiryu, ta kintsu, saboda ta haɗu da waɗanda suke da halaye masu kyau a jami'a. Sai kaga cewa shigar ta jami'a ya zama mata alheri ta ɓangaren karatunta da halayenta da tunaninta da kuma abin da ya shafi tarbiyyarta. Haka nan ɓangaren maza, su ma a cikin hulɗarsu wani zai zo na kirki ne, kafin ya gama jami'a ya taɓarɓare. Wani zai zo taɓarɓararre ne, kafin ya gama jami'a ya gyaru. Wani zai zo kuma gyararre ne ya ƙara gyaruwa, wani lalatacce ne ya ƙara lalacewa. Duk a cikin jami'a ana samun wannan. To ta ɓangarorin da ya shafi waɗannan abubuwan guda uku, ingancinsu ko rashin ingancinsu. Karatu da ƙwarewa a fanni da mutum yake koyawa ko yake koyo, wannan shine abu na farko, wanda shine babban aiki da ɗalibin jami'a ya kamata ya yi a zamansa a cikin jami'a. Ya yi ƙoƙari ya dinga halartar lacca da ake yi da kuma yin gwaje-gwaje, wato practicals, da kuma assignment da ake bashi da exam. Ya mai da hankali akan waɗannan. Shine abin da ya shafi mataki na farko na kasancewa ɗalibi a jami'a, abin da ya kawo ka kenan. Abu na biyu, karanta littattafai da bincike. Karatun jami'a yana buƙatar ɗalibi ya kasance mai karanta littattafai fiye da ɗaya, musamman a ɗakin karatu. Yin bincike da rubuta maƙaloli kamar research papers yana daga cikin muhimman ayyuka da ya kamata ɗalibi ya yi a mataki na biyu. Abu na uku, tattaunawa da aikin tare. Ɗalibi in ya shigo jami'a zai tarar da 'yan baiwa iri-iri, zai tarar da masu ƙoƙari, zaƙaƙurai iri-iri, waɗanda in yana da hikima wajen abota da guri abin da ake kira group work, zai samu ɗaliban da suka fi shi ƙoƙari a wasu fannoni da in yayi abota da su, to zai amfana da wannan abotar. Kamar yadda kuma in kai abota da wanda bai da wannan nagartar, kai ma za ka cutu ta ɓangaren rashin nagarta. Saboda haka wannan abu da ake yi a cikin jami'a na ɗalibai su haɗu domin su dinga tattaunawa, ko kuma su dinga ƙara wa juna ilimi, ko kuma su dinga fahimtar juna, ko gina tunani ko lissafi don gobe, wannan yana cikin abu na uku da ya kamata ɗalibi a jami'a ya mai da hankali a kai. Sannan abu na huɗu, koyo da amfani da fasaha ta zamani. Ɗalibi a jami'a dole ya yi ƙoƙari ya iya aƙalla Office, wanda Office ɗin nan ya haɗa MS Word, Excel, PowerPoint da sauran abubuwa su AI ɗin nan da makamantansu, wanda za su taimaka masa wajen research da bincike a ɓangaren abin da ya shafi wato ilimi na yau da gobe. Abu na biyar, hulɗar zamani da tarbiyya. A cikin jami'a, kamar yadda na faɗa, ba abin da ba za ka samu ba. Saboda haka ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari kada tarbiyyarsa ta ruguje a cikin jami'a. Na taɓa zuwa wata jami'a, sauka hadda Alƙur'ani a cikin jami'a. MSS ne suka shirya wani program. Sababbin ɗalibai da suka zo, suka ce musu, "To kun ga za ku shekara 4 ko 5 a jami'a nan ko 6.
Mu muna da wani tsari da muka yi wanda na hadda Alƙur'ani izu 15 duk shekara. Idan kun gama karatunku, ku zo, muna da tsari na koyon hadda. To abin mamaki, ɗaliban da suka yadda suka hau wannan tsarin, sai gashi can ana bikin ba su certificate ɗinsu na gama jami'a, nan kuma sun gayyato malamai a ba su certificate ɗinsu na hadda Alƙur'ani izu 60, maza da mata. Don haka sai ya zama sun fitar da sakamako biyu. Wata daga ciki da aka bata ta jawabi ta ce wallahi lokacin da shigo jami'an nan ko Fatiha ba ta iya karantawa. Amma sakamakon wannan program da MSS suka shirya wanda ake yi a masallaci sau 2 a sati, ta ce Allah ya taimake ta yanzu ta fitar da hadda Alƙur'ani. Kuma abin mamaki, a can kuma ta samu first class albarkacin Alƙur'ani. Ta iya bokon, ta iya addinin. Yanzu wannan babanta ba zai alfahari da ita ba? ‘Yan uwanta ba za su yi alfahari da ita ba? Ba za ta yi alfahari da kanta ba? Ta ƙara wa CV nta nauyi. In ta ce na gama karatu a kaza, tare da haka kuma ni haddace Alƙur'ani ce. In aure za ta yi, CV nta yayi ƙwari. In karatu za ta yi aikin, in aiki za ta yi, a CV nta yayi ƙwari. In ma wata rayuwa za ta yi dai, wannan zai taimaka mata a rayuwarta ta gaba da ita da 'ya'yanta. Sannan abu na biyar mai mahimmanci a jami'a shine kula da lokaci, wanda dama ana koya ɗalibai time management, tanzimul waqt, yadda za ka tsara lokacinka ka amfana da shi. Mafi yawa shiririta da zaman hira. Wani uba ya ce wa 'yarsa, bayan ta gama secondary school, ta samu result mai kyau, sai ya kira ta ya ce, "Zauna, karatu zaki ko aure?" Ta ce, "Baba, mai kenan?" Ya ce, "In aure zaki, ki fito da miji miki aure. In karatu zaki, to kuma kar ki kama miji sai kin gama. Ban tura ki jami'a ki je ki saurayi ba. Ban tura ki jami'a ki je ki kawa mashiririciya ba. Abin da yasa na tura ki jami'a dan ki karatu. In ba za ki ba, ki fito da miji in miki aure, in san a gidan wanda kike." Ta ce, "Karatu zan yi." Ce, "To ba magana saurayi. Duk wanda ya tare ki ya ce yana son ki, ce bari in gama karatu." Kalas. Saboda haka har ta gama jami'a ba ta yi saurayi ba. Rashin wannan shiriritar da bata tsaya ta yi na saurayi ya ɓata mata lokaci, ta ɓata masa lokaci ba, sai ya sa ta fitar da karatunta mai kyau, result ɗinta mai kyau. Yanzu wannan uban bai yi hikima ba? Akwai wanda da ya tura 'yarsa jami'a sai ya ce mata, "Duk wanda ya ce ki bashi lambarki, to ki bashi tawa." Yawwa. To da haka da wani haɗu da ita, "Hi," ta ce, "Hi, yaya?" Ta ce, "Yaya, salamu alaikum, salamu alaikum." Ana Turanci a koma Larabci a koma Hausa. "Ko zan samu lambaki?" Ta ce, "A sai dai in baka ta babana." Ta ce, "Eh, to kuma dai ai." Kaga ta yi hikima. So in ka kira babanta, inda gaske kake, ka kira babanta ya ji kai waye, me yasa kake son yarsa, me yasa ka tare ta za ta jami'a. Wannan tunanin da iyaye suke su dinga bin diddigin 'ya'yansu ko suna karatu a jami'a, suna kula da rayuwarsu da yadda suke gudanarwa, yana da muhimmanci. Haka nan kai saurayi, dama ka san baka da sana'a, baka da aikin yi, tuwo ma babanka yake baka, kuɗin makaranta babanka yake biya. Don Allah, ɗalibin da yake da sana'a a nan ya ɗaga hannu. Mai sana'a ya ɗaga hannu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. A'a, ba na son runto, ba na son runto, ka ai min runto. Wanda yake biya wa kansa kuɗin karatun jami'a da kansa ya ɗaga hannu. Ka gansu ba su fi biyar ba, ba su fi 10 ba. Har yanzu kai, fi sabilillahi, ka isa kai budurwa a wannan yanayi? Babanka ya baka tuwo, ya biya ma kuɗin makaranta, ya ɗauki nauyinka, ya kula da kai, har yanzu baka tsaya da ƙafarka ba. Ka zo ka ɓata wata lokaci, ka je ka yi downloading ɗin application na soyayya, ka dinga tura mata kullum, kana tayar mata da hankali. Kai baka yi karatu ba, ita ba ta yi ba. To wannan ɓata lokacin yana cin abin da yake cinye lokaci a jami'a. So ya kamata ka gane tenure ka a jami'a, lokacinka a jami'a shekara 4 ne ko 5. To a wannan shekarun me ya kamata ka tsara? Kowace rana kana da awa 24, minti 440. In ka buga shi minti 440 sau 365 sau 4, nawa kenan? Nawa kenan, 'yan jami'a?
Nawa? Kullum kana da awa 24, a cikin kowane awa akwai minti 60. 60 sau 24 shi zai baka 440. To huɗu da 440 ka buga shi a shekara, kwanan shekara kwana 300 ne da 65. Don ka buga wannan sau 365, ita kuma 365 ɗin sai ka buga ta sau huɗu. To mintunan da za ka yi kenan. Na? Miliyan 2 da nawa? Don muka bi shi by awa, kana da awa 24, awa 24 sau 365 nawa kenan? Awa 24, 24 sau 365, 8,000, 8,060 sau huɗu. Nawa kenan? Awa nawa kenan? Hajji, an buga? Awa nawa kenan? Awa 35,000. Kana da sama da awa 35,000 a rayuwarka ta jami'a. To me za ka yi da su? To wannan tsara lokaci da sanin abin da kuma ku gane a jami'an nan, idan aka ce kowa nan gaba me zai zama, Allahu alam. Da mazanku da mata, Allah shi ya san shirin da ya muku a gaba. Wani ɗin nan da kuke hulɗa da shi, ko kuke mu'amala da shi, ko kake cutar da shi, ko kake wulaƙanta shi, ko baka san darajarsa ba, ko baka san ƙimarsa ba, baka san abin da Allah zai mai da shi a gaba ba. Na sha ba da misali da Mr. Zero. Mr. Zero yana da abokai masu ƙoƙari, shi bai da ƙoƙari. Yana rakiya ne kawai a jami'a, komai aka yi baya ci, komai aka yi, amma yana da attendance, amma ba shi da ƙoƙari. To kuma su a wasu ƙasashe, in dai kana zuwa aji ko baka da ƙoƙari, ba za a kore ka ba. Za a ci gaba da kula da kai har ƙarshen karatunka. Wannan zuwa ɗin ya fi ƙoƙari muhimmanci. So da aka fita, result ɗin kowa ya yi kyau, kowa ya je kama aiki, shi kuma sai ya ga to me ya rage masa a duniya, tunda dai ba inda ma zai je a bashi aiki, kawai sai ya shiga siyasa. Ya jama'a, ku zaɓe ni, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya gamsar da mutane suka zaɓe shi. Ƙarshe aka bashi prime minister. Abokan nan nasa, me ake kiran schoolmate ko classmate ko menene su ne da ko waɗannan suka zo gaishe shi. Wannan ya zama likita, wannan ya zama injiniya, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza. Shi kuma ya zama prime minister. Shi Mr. Zero ya zama prime minister. To shine a sa kai ne kaza, to wannan a sa shi cikin kaza. Na gode sa. Ya ta ba su appointment. Yanzu da a ce ba su masa kyakkyawan mu'amala ba, shi kuma ashe shirin da Allah ya masa ba a nan zai ci ba. Shi yasa wani ya ba da misali da abu uku ga iyayen da 'ya'yansu suke da ƙoƙari, wasu ba su da ƙoƙari. Na fahimci iyaye sun fi son ɗa mai ƙoƙari. To mai ƙoƙari a wani fanni ko a wani fage, a nan Allah ya sa zai ci abinci. Wanda bai da ƙoƙari, a canza masa wani gurin, shi kuma wataƙila inda Allah ya kai shi daban. Sai ba da misali da kifi da tsuntsu da kuma zomo, wai suka yi abauta. Sai tsuntsu ya ce shi dai yana sha'awar ya tafi a ƙasa yadda zomo yake gudu a ƙasa. Shi kuma zomo ya ce yana sha'awar shi kuma ya gan shi yana iyo a cikin ruwa yadda kifi yake yi. Shi kuma kifi ya ce ni kuma na son in fito waje in shaƙata yadda zomo kake yi. Saboda abota ta yi nisa. Shikenan kifi ya fito daga ruwa, zomo ya goya shi. Kafin minti 2 numfashinsa ya fara ɗauke, ya ce mayar da ni inda nake. Ya je cilla shi a ruwa, ya ce to nan Allah ya ni nan zan zauna. Shi ma sai ya ce ai yana sa'awan shi ma ya shigo ruwa. Da kifi ya ja shi suka yi ruwa, aka yi nutso, ya ji abin ba dama, ya ce mayar da ni sama. To sai malamai suka ba da misali da wannan kisa cewa wani ɗan naka tsuntsu ne, yi masa fuka-fuki ya tashi sama. In ka sa shi a ruwa ko ka sa shi a ƙasa, mutuwa zai. Wani ɗan naka kifi ne, bar shi a cikin ruwa ya ta iyo, in ka fito da shi waje mutuwa zai.
Wani ɗan naka zomo ne, fili yake so fetal ya ta sharara gudu, in ka kai shi ruwa sai ya mutu. To in ka duba kaga kowa baiwar da Allah ya masa, sai ka ɗora shi akan baiwarsa, ƙarshe sai kaga Allah ya taimake shi yayi nasara. Mai littafin Uzama Bila Madaris ya kawo wata kissa na wani yana da 'ya'yan mata guda biyu, ɗaya tana da ƙoƙari, ɗaya ba ta da ƙoƙari, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kun ji wani abu na Allah. Da aka wannan kullum ta kawo result mai kyau, a sa mata albarka, a rungume ta, a yi mata kyauta. Ita kuma wannan ba ta kawo result mai kyau, kullum iyayenta su dungure mata, ke baki da ƙoƙari, ke baki da ƙoƙari, baki da amfani. Suka gama sakandare a haka. Sai uban ya ce, to ke tunda baki da ƙoƙari, in ma baki kuɗi a jami'a asara zami, ki fito da miji mai miki aure. Ke kuma gashi an samu miki admission a makaranta mai tsada, ki je ki ci gaba da karatu, iyayenki sun dogara da ke, sun yadda da ke, sun ɗora burinsu a kanki. Ita dai mara ƙoƙari tana jin su. Ta zo ta zauna tana tunanin fitowar miji, mijin ma an ce ba ta da ƙoƙari, wataƙila sha zai baya so. Sai ta ga irin kaya na mata irin waɗanda suke sawa, sai ta fara tunanin, to wai ita to koma ta koma harkar tela ne, ta koma ɗinki. Idan ta siyo riga sai ta zo ta warware ɗinkin, ta mai da ita pieces ɗinta, sai ta mayar da zare da allura, sai ta sake ɗinkawa. Daga nan sai ta fara siyo yadiddika, tana koyan sharp sharp ɗin yadda ake yanka waɗannan kaya na mata. Daga nan sai ta fara koyo. Sai ta ce wa babanta, to ko a sai mata keken ɗinki kafin ta samu mijin. Aka sai mata keken ɗinki, ta fara ɗinki, tana ɗan design. Ashe designer ce a ranta, Allah ba a sani ba. Ta fara design, malam, tana fitar da kaya. Su kuma mata sun suna son kayayyakin design iri kala kala. So da ta fara, yan unguwa suka fara gani tana sawa a jikinta. Dan Allah ina kika siyo wannan riga? Wallahi ta mike, tace wallahi ni na ɗinka a bata. Dan Allah ko ni ma zaki ɗinka mun? Shikenan ta kawo ta ɗinka mata. Daga nan sai ta fara samun kwastoma, tana wa yan unguwarta da ƙawayenta ɗinki. A'a, sai ta ce babanta, da Allah ƙara mata keke ɗaya, ƙara mata keke biyu, ƙara mata keke uku, ƙara mata jari. A shikenan sai ta yi rijista ta buɗe kamfani. Shikenan ta zama babbar designer a ƙasarsu, ta zama tana da kamfani na ɗinki. Ita wancan tana can tana ta bada ƙoƙari, tana bada wuta, first class, second class, waye. Ita kuma nan tana nan tana ta ɗinki, tana ta ɗinkinta. Wato da Allah ya sa ta samu dama, sai ta kafa babban kamfani. Waccan ya uwar tata ta gama karatu, result yayi kyau, ta zo gida kuma ba aiki. Sai ta ce dan Allah ko za a roƙi ya uwarta ta bata ko da manaja ne a kamfaninta. Ta same ta, dan Allah ko za ki taimaka min ki ɗauke ni zama manaja a kamfanin? Ta ce okay, to ki rubuta application, ba matsala. Zuwa ga sa ranke daɗe, ina neman aiki a kamfaninki, da Allah a bani aiki. Ta karɓi takardarta ta bata aiki. Suka haɗu da basirar wannan da ilimin waccan, da basirar wannan da ilimin waccan, suka haɗu suka kafa kamfani wanda iyayensu gabaki ɗaya suka amfana. Sai ga uban ya zo yana bata haƙuri, don Allah ki yi haƙuri, wallahi na yi ta tozarta ki a baya, na yi ta nuna rashin ban sani ba, ashe ga inda zaki mana amfani. To shi yasa ba a rena mutum don kwakwalwarsa ta ki ɗaukan wani fanni, ko ta kasa gane wani abu, ko a canza shi, ko a bashi wata dama. Yanzu mafi yawa masu arzikin duniyan nan da ake ta faɗa, lamba 1, number 2, number 3, number 4, number 5, in ka bi takaddunsu na karatu da na ilimi, za ka tara takaddun ba wani masu ƙwari ba ne. In ka je China, za ka tara abin da suka fi ba da ƙarfi buɗe polytechnics, buɗe technical schools, buɗe center na koyan entrepreneurships da sauran waɗannan ayyuka inda za ka koyi sana'a. Kafin ka gama jami'a ka ƙware, kin ƙware a ɗinki ko a saƙa ko a me kitso ko a ƙunshi ko a kaza. Kai kuma ka iya goge faso. Goge faso babbar sana'a ce yanzu a duniya. Wallahi yadda mutane suke da faso ɗin nan, ka buɗe guri ka sa goge faso trading company, Allah wallahi cika za a yi. Kayan birni, ka yi karatu, kana goge faso, kana yin aski, ka iya ɗinki, ka iya guga. Yanzu wanki da guga babbar sana'a ce a duniya. Amma yanzu ka ce samari su haɗu su biyar 'yan jami'a su buɗe laundry suna yin wanki, ta za su yi ai ƙauyanci ne.
Amma yanzu ka je Saudiya ka gani, shi kansa wankin yanzu an masa inji, guga an mata inji, busar da riga an mata inji. Wannan kuka buɗe kamfani, kullum ba sai an yi wanki da guga. Kwasan shara a unguwanni babbar sana'a ce. Na je kamfanin wani a nan, motar da na gani a kamfanin ta fi 40 tirela. Ya ce min, "Kasan da me na fara, malam?" Shara. Shara. Zan zo na aje drum a ƙofar gidanka in ce ka zuba shara, in ya cika 1000. A cikin sharan nan, musamman sharan estate, za ka tarar gwangwanaye ne da robobi da kiret ɗin kwai da ledar burodi da kaza da kaza. Sai ya zo ya tare ledojin, sai ya zuba su a leda. Sai ya tare kwalayen, sai ya zuba su a leda. Sai ya tare ƙarafunan, sai ya zuba a leda. Sai ya zuba robobin a cikin leda. In suka taru, su ma leda ana fita da ita waje, shi ma kwalin ana fita da shi waje, shi ma ƙarfen ana fita da shi waje, ita ma kwalbar ana fita da ita waje. Ana zuwa a sake ƙero su a fito. Da haka ya samu babban kamfani. Har yanzu yana da kamfani a Lagos, yana da kamfani a Kano, yana da kamfani a garinsu, kuma yana kai kaya Cana. Waɗannan ƙarafunan da muke wurgawa kan titi, yana kai su Cana. Da haka ya kuɗi, ya ɗauki ma'aikata sama da 1000, ya ba su aikin yi. Tsayawa ka kai plan, irin sana'o'in nan namu da aka zubar na unguwanni, a fara gyara su. Baba ki ta ƙware a kitso, kin yo digiri, ki zo ki buɗe wajen kitso irin na zamani. Design gashi nan kala 1000. In za a yi amarya, a kawo miki ki ƙera ta. Ƙera 'yan mata da ake a kai su gidan miji, wanda ake kira tajhizul ara'is, a wasu ƙasashe babbar sana'a ce. Za ka je ka tara wata professor ce ta buɗe gurin, ta ɗauki ɗalibai. In za a yi aure, sai an kawo mata yarinya ta yi sati 6 a wurinta, ta koya mata tsafta, kwalliya, abinci, girki, ta koya mata mu'amala. Waɗannan abubuwan da muke watsawa arziki ne, gashi na a ƙasa a zube. Amma sai mutum ya gama jami'a ya zo ya same ka, "Akaramakalla, ina za a samu aiki?" Daga shigar ka jami'a za ka shirya gamawa, kuma ka shirya wani aiki za ka yi. To wannan rashin tsarin da ba ma yi shi yasa mutum har ya gama jami'a, har ya shekara 30 bai fara ba babansa naira 10 ba. Akwai matsala ko babu? To wannan shine abu na wato shida, kula da lokaci da kuma tsara rayuwa. Ƙarfafa tunani mai zaman kansa. Idan kana jami'a, ya kamata ka tsaya ka gina tunaninka tun yanzu, ka gina lissafinka, ka gina manufarka, ka gina tsarinka, ka ga me kake so ka zama, me kake son ka yi, kuma ka roƙi taimakon Allah ya taimake ka ka cika wannan burin. Kiyaye lafiya da walwala. Jami'a, kamar yadda na gaya muku, mahaɗa ce, kuma an haɗa ku a daidai lokacin da kuke da matsala. Waɗannan samari ne, waɗannan 'yan mata ne mafi yawa. Shekaru 30 zuwa ƙasa, 30 zuwa ƙasa. Wanda ya haura 30 a nan kaɗan ne. Wanda ya haura 30 ya ɗaga hannu. Ba zai ɗaga ba ko? Akwai matsala ko? To, mafi yawan ku a nan ba ku da aure. Mafi yawansu a nan ba su da aure. Ba zan ce masu aure su ɗaga hannu ba. Ba zan ce marasa aure su ɗaga hannu ba, ko mazan ko matan, saboda rufin asiri. To amma tsakaninku da Allah, ku samari, tsakaninku da Allah, waye bai yi budurwa ba? Sun ji jiki. Ku kuma a nan, ba ku ɗaga hannu, amma su waye ba su da samari? Wace ce ba ta da saurayi kuma ba ta aure ba? Babu tsayayye. To, wannan ma wani rayuwa ce ta jami'a. Bari in ba ku wata kissa guda biyu.
Kai ɗalibi, daga shigarka jami'a kawai kaga wata sai ka ce kana so, ita ma ta ce tana so. Haka suka yi ta rayuwar jami'an nan a matsayin saurayi da budurwa. Ɗan abin da ya samu ya bata, ɗan abin da ta ɗan gutsuro ta bashi. Saboda ana ta rayuwa, kowa yana buƙatar taimakon kowa. Malam, da aka gama jami'a sai ga wani late comer. Allah, wallahi malam. Yana zuwa ma da ya fara sauke kayan aiki a gidansu, ya je gaishe da kakarta, ya je gaishe da babarta, ya je gaishe da babanta. Kawai malam sai ta ce ta fasa wancan ɗan jami'a. Ya ce, "Yanzu wance, shekaran mu 4. Haba wance, ki duba shekarun mu." Ta ce, "Me shekara nawa? Shekara 4 kana ɓata min lokaci, baka da aiki, baka da sana'a, in na aure ka babana ne zai ci da kai? Ka je ka nemi aiki." Wallahi haka yayi rakiyan nan shekara 4, ya gama ginawa, abinda bata gane ba ya koya mata, dan kuɗin da ya samu abin nan ɗinta, wani ya zo ya ɗauke ta ya gaba ya ƙyale shi. Kuma wani bincike da nai, mafi yawa dogon samartaka da 'yan mata in aka yi shekaru, mafi yawa ba a aure. Kun yarda da ni? Jan lokacin nan shekara 7, shekara 8, shekara 4, yana ta riko, yana ta riko, yana ta riko. Wallahi mafi yawa kubcewa take yi ko kwacewa ke yi. Ku duba littafin da Associate Professor Abdulkadir Ismail Kabara ya rubuta. Ban san ko kuna da littafin ba. Sunansa Yaren Soyayya. Mala, ai da ka zo mana da littafin. Wallahi littafi ne mai mahimmanci, ya kamata ku neme shi. Yaren Soyayya. Akwai kuma nawa shawarwari 1000 ga zamantakewa na samari da 'yan mata. Shi ma yana nan kan hanya zai fito. Amma almuhim cewa idan ba aure aka shirya ba, a fi mai da hankali akan harkar ilimi da karatu. Ba hana ka kaga wata kace kana so, ki ga wani kace kina so ba, amma wallahi kada ku ɓata kanku lokaci akan soyayya a lokacin da kuke rayuwar ilimi. Saboda soyayya tana hana gane abubuwa da yawa. Akwai littafi yanzu a cikin motata wanda wani ya rubuta, Men Are Stupid and menene ɗayan, a wane ne wani littafin nan wanda yake cewa ar-rijalu agabiya wa nisa'u majanin. To ba sai na gaya muku abin da ke ciki ba. Abu na ƙarshe, kiyaye lafiya da nisanta shaye-shaye. Kada ka kuskura kana karatu a jami'a wani zo ya baka wata ƙwaya, kaga NDLEA tana kallon ka. Sawa'un ƙwayar da za ta hana ka bacci ce don kai karatu, ko ƙwayar da za ta sa maka kuzari ce, ko kuma cikin damuwa kake a zo a siyan maka da ƙwaya. In ma kun san akwai wani mai sai da ƙwaya a jami'a, to ga NDLEA nan suna kallo, ku zo a ɓoye ku ba su sunansa, za su zo su cafke shi. Ba ma so a ce mutum ya lalata rayuwarsa ta jami'a da shaye-shaye, domin ka fara shaye-shaye to daga nan ne za ka lalace. Ƙwaƙwalwar da ake son a yi amfani da ita don gina gaba, to kai ka riga ka lalata taka. So abin da ka gane, wanda baka gane ba ka nemi wanda ya gane ya ganar da kai, wanda baka fahimta ba ka nemi wanda ya fahimta ya fahimtar da kai. Amma kada mutum ya kuskura ya fara rayuwar shaye-shaye a jami'a. Wannan shine hatsari na farko da ke fuskantar ɗalibi. Na biyu, ɗalibai sukan samu kansu a wasu matsaloli na tattalin arziki. Ga rayuwar hostel, ga abinci, ga littattafai, ga siyan abubuwa da dama. To wani zai shigo bai da kuɗi, zai tarar da wani kuma mai kuɗi, ko mace ko namiji. To a nan akan samu lalacewa wajen aron kuɗi da rancen kuɗi da bayar da kuɗi. To kakki kuskura ki faɗa tarkon da wani ɗalibi ya kawo mana daga wata jami'a na wani ɗan sinadari da ake amfani da shi wajen lalata rayuwar 'yan mata a jami'a. Ba zan faɗi sunan sinadarin ba, amma ya kawo mana shi haka, muna da shi yanzu a Hisba aji. Ya ce waɗannan ana farauta 'yan mata masu kwaɗayi ne da shi. Da sirinji ake ɗebo shi, sai a saka a lemo ko a saka a biredi.
A saka a tsire, ga ku da mugun kwaɗayin cin tsire, ko a ɗiga a balangu, ko a ɗiga a jikin kaza, ko zoɓo. Da kin ga wani da zoɓo sai ki ce kawo min. To wata ce aka bata, ana bata sai ta fita hankalinta. Ƙarshe dai a wani gida aka same ta bayan kwana 2, an riga an lalata rayuwarta. To shine suka kawo mana wannan, suka ce da Allah malam ai faɗakarwa. Na ce to ai kun ga faɗakarwa ba za mu faɗi sunan wannan sinadarin ba, dan wani da ya ji bai ma san shi ba zai je ya nema. Ɗalibai Muslim Student Society suka kawo mana shi. Saboda haka suka ce a faɗakar da 'yan mata, in biki san mutum ba, biki gane shi ba, biki fahimce shi ba, zo in shiga mota in rage miki hanya, in shigar da ke jami'a ko in fito da ke, kaki kuskura. In ruwa sha, in lemo sha, wata 'yar kaza ce cinya ɗaya, bismillah. In biki san shi ba, ki ce a'a. Ku kuma Allah ya jarabce ku da san cin nama mai abin nan, saboda haka a kiyaye. Sannan shiga ƙungiyoyi na asiri yana da cewa abin da ke lalata tarbiyyar ɗalibai. Ƙungiyoyin asiri su ba sa rijista, ba a gane memba ɗinsu, ba sa fitowa fili, amma sukan bi tsakanin ɗalibai maza ko mata su tallata musu wannan abin. Kuma akan maka alkawari cewa ba za ka faɗi a jarrabawa ba, ba za ka sha wahalar karatu ba, za a taimaka maka da kuɗi, za a taimaka wa. Akwai ma malaman da watakila suna cikin irin waɗannan ƙungiyoyin, so za a yi musu magana, ba za ka faɗi jarrabawarsu ba. To saboda son banza sai ka ga ɗalibi ya shiga irin waɗannan ƙungiyoyi na asiri, sai ka ga ɗalibi ya lalace, ya zama ɗan me ake kiransu, ɗan cultism. To wannan abin a kiyaye, kuma a makarantu aka fi samun wannan. Sannan akwai laccarori masu kirki, masu mutunci, masu taimakon ɗalibai, masu tallafawa ɗalibai, masu ɗaga darajar ɗalibai, masu mai da su mutane, masu taimaka musu yi karatu. In sun ga wanda zai faɗi za su taimake shi ya tashi, in sun ga wanda ya tashi za su ƙarfafa shi. Akwai ɗalibai, akwai malamai masu dankare ɗalibai, shi murnar sama ya kada mutum kaza, a ce ba a cin jarabawarsa sai da kyar, ba a cin exam ɗinsa sai da kyar, ba a cin assignment ɗinsa sai da kyar. Shi yana ga farin ciki yake ya kada mutane da yawa. Wannan a duniya an daina yin sa. Farin cikin ka shine ɗaliban ka zo su wuce ka, su fika, su daraja, su kima, su shiga masana'antu, su shiga makarantu, ai ta farin ciki da kai. Na ga malamin da zai bar jami'a ɗalibai suka dinga kuka. Na ga kuma ɗalibin da zai bar jami'a ɗalibai suka dinga ihu suna murna. Dukansu malamai ne a jami'a, amma ɗaya ɗalibai suna son sa, ɗaya ɗalibai ba sa son sa. Wannan suna murna da shi, wannan ana baƙin ciki da shi saboda ya taimaka. Sannan akwai lalatattu ma a cikin shugabannin. Kwanan nan kun ga BBC sun yi wani rahoto a wasu jami'o'i, an kama wasu lakcarori da suke tsorata ɗalibai akan su ba su haɗin kai domin su ba su point ko su ba su maki. Da irin waɗannan su ma da an gano irin su, maza a sanar da mu, a sanar da hukumar makaranta, domin irin waɗannan bai kamata a ce suna koyarwa ba. Don wanda zai hana mutum aiki ko ya hana shi point na jarabawarsa sai ya yi lalata da shi, wannan muna fassara shi a matsayin ɗan fashi da makami kuma ɗan fyaɗe. To irin waɗannan ya kamata a yadda suke ƙoƙarin lalata rayuwar 'ya'yanmu, su ma yi ƙoƙari a yi waje da su. To wannan yana cikin muhimman al'amari. So da haka ɗalibai, shawara ta ta ƙarshe, jami'a guri ne na karatu, guri ne na koyon mu'amala. Zaki aure, zaki aiki, zaki sana'a, zaki taimaka iyayenki. Za ka yi aure, za ka yi sana'a, za ka yi karatu, za ka yi aiki. Wani zai shiga siyasa, daga nan ya zama ɗan majalisar jiha ko kansila ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa, ko a bashi appointment na minista ko kaza ko kaza. Farkon da yake fara nema fa shine abokan da suka yi jami'a, su suke cika ofishinsa. Wata daga nan aiki za ta kama, wata daga nan aure za ta yi, wata daga nan za ta taimaka iyayenta. Wannan rayuwar taki ita ce za ta ba da hasken abin da zaki a gaba. So da haka kira na gare ku na ƙarshe, da Allah a mai da hankali akan karatun nan, a mai da hankali akan riƙo da addini, riƙo da musulunci, riƙo da tarbiyya ta gari, abinda iyayenku suka koya muku. A dinga cika masallatai a lokacin sallah, kuma ana cika aji a lokacin lacca. Ku yi aiki don duniyar ku kamar ba za ku mutu ba, ku yi aiki don lahira ku kamar gobe za ku mutu. In an ce ana da lacca, a cika hall, malami ya rasa ta inda zai shigo, duk ɗalibai sun zo.
Idan an ce kuma ana da sallah, a cika masallaci, liman ya rasa ta inda zai shiga. A riƙe Allah a can domin ya bamu nasara a nan. Ba sai jarabawa ta kusa a cika masallaci, "Ya Allah, ya Allah, kan na faɗi." Tun yaushe kika faɗi? Tun da kika bar Allah kika faɗi. Saboda haka MSS, ina gode muku, ku ci gaba da shirya programs iri-iri akan hadisai, akan ayoyin Alkur'ani, musabaka da tambayoyi akan fannoni daban-daban na ilimi, a tsara hadda Alkur'ani da hadda hadisi da hadda fiqh da hadda matsaloli da za su taimaka wa ɗalibi domin ya yi nasara a wannan ɓangaren. A tsara addu'o'i, azkar, addu'o'i, zikiri, karatun Qur'ani, a dinga yin sauka Alkur'ani, ana addu'a akan Allah ya ba wannan jami'a nasara, ya ba ɗalibanta nasara, ya ba malamanta nasara. Zaman lafiyar da muke da shi a Kano, Allah ya ƙara mana shi, ya yawaita mana shi, ya kuma sa a ƙara samun arziki da zaman lafiya. In muka ci gaba da yin wannan, insha Allahu rayuwarmu ta jami'a za ta yi kyau. Mun koma cikin gari, rayuwarmu za ta yi kyau, kuma za mu bar kyakkyawan tarihi, za mu bar kyakkyawan ambato. Allah ya muku albarka ga baki ɗaya. Allah ya ba ku nasara akan karatun da kuke yi. Wanda suke ganewa, Allah ya ƙara musu ganewa. Wanda ba sa ganewa, Allah ya ba su ganewa. Waɗanda suke da nasara a rayuwarsu, Allah ya ƙara musu nasara. Wanda ba su da nasara, Allah ya ba su nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.